Ka. Kuma wace irin gudunmawa kake nema a wurina?
Hajiya, duk inda na yi sai a dinga ce mun mun dace da ita. Duk waɗanda na gamu da su abokai na su dinga ce mun kai amma kun dace da ita. To kin ga kuɗi da kuɗi.
Gaskiya.
Asali da asali.
Haka ne.
Kyau da kyau. To kin ga Hajiya ku ai ya dace ta so ni.
Zan maka iyakacin ƙoƙari zan same ta mu zauna.
Yawwa.
Kar ka damu. Ka tashi ka je.
Yawwa, dan Allah Hajiya dai a taimaka min, dan Allah a taimaka ta so ni. Na maki lafiya Hajiya.
To ka gaida
ita. Na barki.
Kai da ganin sa ashe akwai magana. Akwai magana. Da ganin ta ka san fa akwai magana.
Wannan ba Hashim ba ne?
Ai Hashim ƙararki ya kawo. Kuma ban taɓa gane Hashim ɗin nan ma yaro ba ne sai yau. Wai yana magana wai duk gari duk inda ya je wai ana cewa wai kun dace da juna, kyau da kyau, asali da asali, kuɗi da kuɗi. To kin ga auren irin waɗannan akwai matsala ba ƙarama ba. Saboda duk yayin da namiji ya aure ki ko ya sako wata riga yana takama shi mai arziki ne, ran da abin ya ƙare ba kuɗin zai iya sakin ki. Ko 'ya'ya nawa kuka haifa. Saboda daman yana tunanin cewar yana da kuɗi, kin ga kuɗi ne zai bashi mata, kuɗi ne zai sa a aure shi, kuɗi ne zai sa a zauna da shi dan dole ba dan soyayya ba. Kuma da ki auri Hashim wanda kin je kin ɗauko min talaka kin aura. Saboda talakan nan zai riƙe mutuncinki, zai kula da ke, ya kare miki ƙimarki. Shi isa wannan karatu ne a dunkule ya zo da shi. Ina so ki riƙe wannan a ƙwaƙwalwarki kuma ki gane halin maza.
Na ɗauka. Wai shi ɗan waye ne?
Ɗan Alhaji waye wai?
Alhaji Naira.
Naira gare su ba su da dala. Kuma kin san Annabi ya ce duk mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ce shi wani ne to ba kowa ba ne. Ya ce kuɗi da kuɗi, kyau da kyau, asali da asali.
Babban magana.
An ce da maƙasau ba.
Akwai magana. Na ce
Allah mi zo
na. Ya fi gana ya kallo gana.
Ɗanlami, kar ka ja mana faɗan da ba za mu iya da shi ba. Yanzu Ɗanlami ka rasa wacce za ka aura a garin nan sai 'yar mai kuɗi. Duk garin nan fa uwarta ce kaɗai ta fita zakka a cikin masu kuɗi.
Umma kenan. Umma nan da ita da uwar tasu sau nawa suna zuwa ƙofar gidan nan taimaka musu. Nan fa kawai na ma da kyar ma suka shawo kaina ma na yadda.
To ani abin da ne sa nake gaya maka haka. Kana ji ko? Kar ka ɗebo mana ruwan da zai dafa mana kai.
Ba komai. Amma umma idan ba ki so abin nan sai a haƙura.
A'a.
Dan ni ba zan yi abin da ranki zai ɓaci
A'a, ni ba cewa ne ba na so ba.
Amma kin gani ita ta je ta buga wannan na bikin namu. Ita ta je ta buga.
Amma an buga?
An buga, ita ta buga shi.
Shikenan. Allah ya sa haka shine ya fi mana alheri.
Amin.
Eh.
Aiki kina son kallon fina-finan turawan nan. Series ɗinki wai an gama ne?
Wallahi mu wannan series ɗin wai ba na biyu.
Salamu alaikum Hajiya.
To.
Menene haka ka ɗauko
Abin da yake bani mamaki a jiya. Ta ce dama an kusa yin auren Hussein ne Hajiya.
Aure wani irin aure kai ba ka rabuwa da shashanci.
Allah ni na gano abin da ke ba ki gani ba. An kusa auren Hussein Hajiya. Dan Allah Hajiya canja tasha ki kallo.
To bikin nata ake amarya ita?
A'a dan Allah canja da ki. Dan Allah canja ki.
Bari in canja.
To.
Ai magana ba da nake gaya muku nan wannan hannun na ma kalanda ce ta bikin namu.
Mami, waye wannan?
Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske da ma kuka zo, don muna san abin a baza shi a duniya.
Wani banza ne wannan?
Domin biki ne ba na ƙanana ba,
Baby, kin san shi ne?
Ban san shi ba.
biki ne na gani a faɗa. A ita ta nuna tana so.
Yake ambatan sunanki?
Kuma kafin ma ta shawo kaina
A. Ai na same ku hotonki.
ta sha wuya. Ta turo min mutane da dama wanda nake jin kunya da wanda nake jin nauyin kafin ma an yarda in amince
Kai! Eh, wannan ɗan iska ne na kan. Na nuna wa sarki.
Wai ba ma so na yake wani nake son shi ni na shiga uku.
sannan na yarda. Aƙalla mangal ma kaɗai sawunsa 15 kafin yana rarrahi na kafin in yarda.
Ki hajiya, kiɗan yarinya.
Alhaji Ɗahiru Mangal.
Eh, wannan na a gaya wa sarki kan haƙiƙa.
Alhaji Ɗahir Mangal sawunsa 15 yana rarrahi na kafin in yarda in auri yarinyar. Banda ita uwar Hajiya, ita Hajiya Tangar uwar yarinyar. Idan ta rinka zuwan safe daban, na rana daban, na dare daban, kai ba na bacci ba na sukuni sai da ta rarrahe ni na yadda na amince ni ce zan auri yarta.
Guys,
Masu kallonmu da sauraronmu, shirin Kallabi Tsakanin Rawana kuke ji kuma kuke sauraro daga gidan talabijin na BKD a kan mita 87.
Ita tana za ta
Kuma yau muna tattaunawa ne da Malam Ɗanlami wanda ya samu abin alkhairi zai auri Husna, wato 'yar gidan Hajiya Tangaran.
guys, kun san wannan?
Za mu koma.
Ku kalle shi sosai.
Na'am.
Aikin da zan baku a kansa bana so ku zo min da mishkila. Duk inda yake ku je ku neme shi. In ya bar Kano ku bar Kano. Ku kawo min shi gidan nan ko a raye ko a mace.
Ni talaka ba? Yawwa, ai fita fili ki magana, ni talaka ne amma kuma kafin ta sha kai na ta sha wuya.
Ku wuce ku je.
Wato kusan ce na ji daɗi ba ƙarami ba lokacin da har ta zo ta motsa
Kin ga baby, na sha gaya miki irin wannan. Ku je biki ku ta hotuna da mutane.
ba ƙaramin daɗi amma ba zan iya kwatanta shi ba domin kusan ita ta ninka ni da lallahi na ta lallami na ta ta bi ni sau da ƙafa.
Ba ruwanku. On security. Komai yanzu rayuwa ta canja, ana son taka tsantsan. Eh, ba ku san da wa za ku je ku haɗu a gurin bikin nan ba. Ba abin da ya muku zafi.
Kai a ƙofar gidan nan namu sai da ta kwana sau uku.
Wallahi ni ban san shi ba. Ni nace miki ni ban san shi ba.
Na fito da safe ita nake fara gani dan dai amince.
Ban ma taɓa ganin shi ba wallahi. Ko a mafarki wallahi.
Ita Husnan ko ita Hajiya Tangaran ɗin?
Ke ita Husna,
Je ka kawo min ruwa mai zafi.
Na.
ita kuma Hajiya Tangaran din yanda take ɗin nan sau biyar tana ɗora baba ta tukunya.
Tafi ka kawo min ruwa mai zafi. Ka ce ka kawo min mana, ba ni na ce maka ba.
Sau biyar tana ɗora baba ta tukunya kuma ta nemi ta dakan daddawa.
Ƙwarai kuwa, wannan ɗora ta tafasa.
To, daga ƙarshe za mu so in ɗan nuna wa masu kallonmu yadda takardar bikin take domin su gani kuma su ma su.
In na zartar da hukuncin da zan zartar, in ya so ka kawo min cool water in ɗora a kai. Je ka kawo min ruwan zafi. Boiling water, maza maza maza.
Ina ma akwai burkutu da zan kawo miki.
Jama'a, wannan dai shine hoton katin gayyata na auren tsakanin shi Malam Ɗanlami da ita Hajiya Husna, kuma wanda yake gayyatar kowa da kowa.
Kin ji burkutu? A nan gidan musulunci?
Kaga, gida, lafiya? Lafiya kuwa? Lafiya mai gida? Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka kai wala.
Ka hannu ka hannu ka hannu ka.
Kamar gidan nan? In ba so kake in ji kunya ba? Ba za ka duba komai kai sabe ɗin abubuwan da suka kusa karewa? Kai magana a tura direba ya je ya karɓo a sito ba? Sai ka bari kaya sun yi ƙarƙaf sannan yau kake min magana haka? Me yasa kake yin haka?
Ala baki ala baki haƙuri. Na yi laifi na sani hajiya, ala baki haƙuri.
Amma Momi, ya za ma a ce kayan abincin gidan nan ya ƙare?
A to a'a ba hajiya.
Kina ji shi da wasu suke ci ko?
Kin san irin tsawon lokacin da shinkafa take, buhun shinkafa ke karewa, abin madara ke karewa, wane ne ke karewa? Hajiya, ina za a ce kuma nan
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu. Dan Allah, dan Allah.
ku cika shi, suka cika ma ku cika shi shi
Kaga, ka san ni?
A
Ka san wannan?
a.
Ka taɓa ganin mu?
A.
To me ya alaƙar mu da kai da ka ci mana mutunci a TV?
Neman abinci ne wallahi. Wallahi neman abinci ne kawai da tsautsayi da tsara kwana. Wallahi.
Mama, ina ko lafiya?
Lafiya kuwa? Me ya faru?
Wallahi wallahi mama, kin san muna nan wajen ma'aikatan nan supermarket.
Eh.
Kin san hi ɗan Lami gurin aikin mu ɗaya da shi.
Eh. Eh, na sani mana.
To muna tare kawai sai na ga an to wasu narka narkan mutane.
Ce sayayya suka zo mana a.
Sun zo sun yayi shi a mota yu muna sallallahu alaihi wa sallam.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ina suka kai ki?
Oho, ni ma kaina ban sani ba.
Na shiga uku, na lalace ne yan nan kai jama. Ayyo Allah da.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kar ki damu.
Bari dan wanke ne na.
A'a, ina za ki je? Kar ba inda za ki je. Ai ina za ki je? Mu ne ya kamata mu je mu bi diddigi mu ji gurin da yake. In ki haƙuri.
Yanzu ɗan ɗan ƙwaya ɗaya ne ɗan lami an samu shi a gaba, ni yan nan dai sai a zo ake dai sai an gaba yansa.
To ya za a yi?
To ka je abu da ka je ka to
Ba damuwa, ki yi haƙuri.
to
Zan je ni da ke gurin aikin namu ɗaya ne, zan bi diddigi duk in ji abubuwan da ke faruwa.
to
Eh, duk abin da ya jiyo zan zo in same ki in gaya miki. Eh, ki kwantar da hankalinki. Eh, ba damuwa. Yawwa.
to ni yan nan na shiga uku na ra.
Eh, kar ki damu. Eh, bari in je ni sai na dawo.
To.
Yawwa.
Kai da ganin sa ashe akwai magana.
Ikon Allah, muna zanne ƙalau.
Ka saka hoton ƴata a duniya a talabijin kowa ya gani?
Momi, dan Allah ki haƙuri ki rabu da shi. Baki ji ya ce miki abinci yake nema ba? Ni wallahi tausayin sa ma nake ji.
In ƙyale shi, ya ci min mutunci, ya taɓa mutunci na da naki in ƙyale shi? Malam, ka buga min hoton yarinya a kalanda, ka tara masu yaɗa labarai na duniya su haska ka ce wai an baka ita? Har an muku aure?
Tsautsayi ne, tsautsayi ne da ƙarar kwana.
Ba dai tsautsayi ba, iskanci ne.
Nema abinci ne
Kuma ka rasa duk a gidajen garin nan, ka rasa gidan da za ka yi hasashe tunaninka ya baka sai na?
Kai Dano, je ka kawo masa ruwa ya sha.
Me? Maimakon ki ce a kawo guduma inda za a daka shi da guduma.
Na ci ka kawo masa ruwa, kana da matsala ba na ci.
Ka sha ruwa, yanzu mota za ta zo ta 'yan sanda, idan ka je can aka tura ka kotu, za ka yi bayanin alaƙar da ta kai mana wannan.
Zuba masa.
Ka zuba mai ruwa,
Ya shi ke ɗaure ba.
Momi dan ƙauye ne bai sani ba.
ashe ba zai sha ba.
Ya kike ɗaure ɗan kaka yanni ne a gidan masu kuɗi.
Malam, aje kar ka so taɓawa, na gaya maka.
Eh?
Ke ki rabu da ni fa, wannan fa ba ƙaramin taɓa mana mutunci yayi ba fa.
Wallahi.
Ya fi ɓata min suna fa.
Hajiya.
Momi cewa yayi?
Ka rasa gidan kwanan da zaka je ka yi sai gidan mu?
To da ba haka ba a kawo ni nan.
Hajiya. Hajiya, a fara somar da shi tukuna.
Ka ji wata kalma kuma da ya faɗa.
Shi ne na ce miki dan Allah.
Wai da ba don haka ba ya zo nan?
Wallahi.
Ka sha ruwa na ce.
To ranki dai.
Yi haƙuri mama zai zo yanzu. Yanzu kin ga in ya sha ruwa hankalinsa zai kwanta, zai gaya miki komai da komai, sannan ke kuma sai ki yanke masa hukunci.
Ha. Da duk ruwan jikina ya ƙare.
Hajiya. Za ka ci uba.
A ina ka samu hotonta?
Ye?
Ita ce tambaya ta biyu. A ina ka samu hotonta?
Kawai dai tsautsayi dai kuma sula dai Allah zai kawo ni nan.
Da ajali ka ce da ajali kuma dan kashe ka dai.
Wannan duk ba dabara ba ce, shegantakar talaka. Shegantakar talaka da kake gani. Talaka?
Wai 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 wai.
Hajiya.
Ki rabu da ni fa, kin ji ko? Malam.
Talaka na in.
Guys, ku zo ku fita da shi.
Zan iya zuwa ranki dai.
A
A'a, zo a fita da shi.
Wallahi zan iya zuwa. Dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Iyakacinsa bakin gate ɗin.
La.
Ku kai shi tsallaken titi, ku je ku jefar da shi.
La.
Dano! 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 Majiya ki ba, kuma ki magana. Kin ga abin da Dano yake yi?
Ƙyale shi. Eh, ƙyale shi ya mora. To ya isa haka, ni kaka je ka murɗa ƙafa.
Wallahi, wallahi, wallahi gobe ta Kai.
Ya isa. Kai ƴan bal ɗin nan ba zuwa kake ba, ba ka fita wani ka tashi.
Ga na fara nan hajiya.
Dano haka kake?
Na haɗa shege jin da wajen ai ke kika ma kike jawo mun Allah kike cewa ƙyale shi.
Me yasa kika yi haka?
Cewa ya neman abinci yake neman abinci ki ji bai ce wallahi wa abinci yake yi.
Ya ina doka kina zartar min da hukunci saboda me?
To.
Sorry, ba zan ƙara.
Eh? Kuma kina ganin kalarsa. Irin wa'annan shakiyan mutanen in aka ƙyale su, gaba sai auren ya tashi da kakin ki ma ce bin sa nake ina ce mai I love you.
Au.
Wallahi tausayin sa ne.
Sahun ruwa gidan mutum ka hajiya.
Danna subscribe Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.